Don Allah a taimaka mata da addu'ar da za ta dinga yi. Duk sanda ta ga abokiyar zamanta ko ta ji muryarta, sai ta ji gabanta yana faɗuwa.
To wannan dai duk yadda aka yi, ko dai ta tsorata da kishiyar sosai, ko kuma kishiyar watakila tana nan tana abubuwan nasu na mata, harkar tsafe-tsafe da bin bokaye da binne-binne. So sai ke ta addu'ar da Annabi ya ce a yi wa duk wanda ake jin tsoron sharrinsa. Allahumma inni aj'aluka fi nahriha wa a'udhu bika min sharriha. Allahumma inni aj'aluka fi nahriha wa a'udhu bika min sharriha. Asalin addu'ar Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim ne wa na'udhu bika min shururihim. Ana yi wa abokanan gaba da duk wanda kaga ya fitine ka, ya dame ka, ko kake jin tsoron sharrin su, to ka roki Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya ka, Allah ɗin ya shiga ƙirjinsu, ya danne su, ya hana su yi maka tasiri. To ita ma wannan ke ci gaba da yi mata wannan addu'a, Allahumma inni aj'aluka fi nahriha wa a'udhu bika min sharriha. Addu'a ta biyu, falaki da nasi, ko ba shi ma ce falaki da nasi maganin yan tsurku. Daka a dage da falaki da nasi, suna ɗauke da duk maganin waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Kuma da kin ganta ki kama addu'a, karanta waɗannan ayoyi da muka yi bayani da wannan addu'a, insha Allah Allah zai baki kariya. Kuma ki rage bacci, ki rinƙa roƙon Allah, Allah ya raba ki da sharrinta. Kuma ki gaya mai gidanki ga abin da kike ji, ki yawaita azumin nafila Litinin, Alhamis, da yin addu'a Allah ya raba ki da sharrinta da makircinta. In tana ƙulla wani abu ne, to Allah ya shirye ta, Allah ya ganar da ita in mai shiryuwa ce. In ba mai shiryuwa ba ne, Allah ya maida mata kaidinta kanta. Wallahu alam. Na'am.